Shin me ke faruwa tsakanin Baba Buhari da kuma Dr. Gumi? Bidiyon da Baba Buhari ya saka ne fa ya sa mutane da yawa suke tunanin da cewa yana tura Dr. Gumi saƙo ne a fakaice. Waɗanda ba su sani ba, Dr. Gumi ya yi bidiyo akan rashin ba da goyon bayan shi akan wannan canjin kuɗi da ake shirin yi a Najeriya. A inda yake cewa wannan canjin kuɗi da za a yi, 'yan arewacin Najeriya zai talauta. Duba da cewa masu bankunan Najeriya yawanci 'yan kudancin Najeriya ne, kuma an ce a kai kuɗi banki, ma'ana 'yan kudancin Najeriya ya su ribaci wannan abu. Sannan kuma ya ce 'yan kijimashin ɗin nan fa za su iya zuwa su canja kuɗin da ke wajen su ya koma dala. Wanda wannan maganar da ya faɗa ya sa mutane da yawa, musamman 'yan kudancin Najeriya, suke tunanin da cewa kamar yana da alaƙa da 'yan kijimashin ɗin nan, ko kuma kamar yana ɗaurewa 'yan kijimashin gindi, yana ba su sata ansa. A taƙaice dai, Dr. Gumi baya bin bayan wannan canjin kuɗi da za a yi a bidiyon da ya saka, kuma kowane ɗan ƙasa yana damar ya ra'ayin da ya ga dama. Amma bara ku ji martanin da ake zargin Baba Buhari ya bashi.
Kuma in kamar kai yanzu, saboda Allah, aka ce daga yanzu zuwa Disamba, kaga a lokacin da ya gaya mun, wato Oktoba, Nuwamba, Disamba, wata 3. Ni ban san ko nawa kake ƙoƙarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata 3, in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi.
A taƙaice dai, Baba Buhari ya ce mene mutum zai dinga tada hankalin shi yana ɓata rai dan an ce kai kuɗin shi banki a canja masa, ba ci ba ba sha ba. Ta ɗaya ɓangaren kuma fa, Sunusi Lamiɗo Sunusi ya saki bidiyo a inda yake tabbatarwa da mutane da cewa ba za a cire rubutun ajami daga cikin sabon kuɗin da za a buga ba. Sannan kuma ya ba malaman addinin shawara da su daina hawa mambari suna faɗan abin da ba su da tabbashi a kai. Bara ku ji daga bakin shi.
Akwai maganganu da suke ta yawo akan canja kuɗi naira. Na ji malamai daban-daban suna ta wa'azi, ana maganganu waɗansu masu zafi akan zargin cewa za a cire ajami daga naira. Wannan dama na tabbatarwa al'ummar musulmi cewa babu gaskiya a cikin wannan maganar. Babu gaskiya ko kaɗan a cikin zargin cewa za a cire ajami daga naira. Tun lokacin da aka fara maganar, mun yi magana da mutanen Central Bank, sun tabbatar min da cewa babu wannan maganar. Da ta yi zafi, ni da kaina na yi magana da gwamnan banki, kuma gwamnan banki ya tabbatar min cewa babu wannan maganar ta cewa za a cire ajami.